أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah karatunmu zai zama kamar dai na jiya ne, illa iyaka za mu kawo in su ruwayoyi ne da suka fassara abin da muka karanta ne. Daga aya 42 na surat Ali Imran, wa idh qalat al mala'ikatu ya Maryam, a wal ba wannan ba, daga aya 45 sai idh qalat al mala'ikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu Isa al-Masih, ismuhu Masihu, ismuhu al-Masih Isa ibn Maryam, aya 50, 45 zuwa 51. To insha Allah nan mala'iku sun yi albishir ga Maryam salamullahi alaiha cewa Allah yana mata albishir da ɗa Almasihu Isa, Isa ɗan Maryam, karɓaɓɓe a duniya da lahira, kuma yana cikin makusanta, zai magana da mutane yana yaro ƙarami kamar yadda zai yi yana dattijo, kuma yana cikin nagargaru. Ta ce a za a in sami ɗa namiji bai taɓe ni ba? Ya ce haka Allah ya ga dama, kuma in ya hukunta al'amari yakan ci mashi zamo ne, sai ya zamo, sai ya kasance kamar yadda ya ce ya kasance. Kuma zai sanar da shi littafi da hikima da Taura da Linjila, kuma manzo ya zuwa Bani Isra'ila. To sai aka kawo batun saƙon shi zuwa ga Bani Isra'ila ɗin, aka tsallake sauran magana. Ihtimalan daga jin maganan kasan da aka ce wa rasulan ila Bani Isra'ila, ihtimalan yana cikin jumlan maganan da mala'iku ke gaya ma Maryam. To sai aka ce kuma anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, wannan sai zama maganan Isa ne kuma. Kaga an aiko shi zuwa Bani Isra'ila. A cikin ruwaya ya nuna cewa shi Isa alaihi salam an aiko shi ne zuwa Bani Isra'ila khasatan, khasatan, ba zuwa alami na ba, zuwa Bani Isra'ila khasatan, kuma bilhassil ma mahallin aikensa shine Baitul Muqaddas. Inda ya ce wa rasulan ila Bani Isra'ila, kuma shi zai zama manzo ya zuwa Bani Isra'ila. A cikin Ikmal an rawaito daga Imam Bakir ya ce annahu ursila ila Bani Isra'ila khassa wa kana nubuwatuhu bi Baitul Muqaddas. Dukkanin annabi akan aiko shi ya zuwa al'ummansa ne da zamaninsa. Sai wannan manzo shine aka aiko shi ya zuwa dukkanin mutane na dukkan zamuna har ya zuwa ranar hurin ƙaho, shi zamaninsa ne. Amma ba ka ba, kowane annabi akan aiko shi ne zuwa ga al'umma na wannan lokacin da aka aiko shi. To shi Isa alaihi salam manzo ne zuwa Bani Isra'ila khasa, kuma bayan sauran al'ummu, ba a ke shi zuwa sauran al'ummu ba. To sai ce ani qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da aya daga wajen Ubangijinku, wato wadda ta hujja wadda take nuna ingancin annabci na, cewa ni annabi ne, an aiko ni. Daga cikin ayoyin akwai wannan: anni akhluqu lakum min at-tini Hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah. Ina halitta muku daga yam'u shigen sifan tsuntsu, suransa, sai in yi huri a cikinsa, a cikin wannan kwaɓaɓɓen yamɓu ɗin, sai in wanda aka siffata sifan tsuntsu, sai in huri, sai kuma sai ya zama tsuntsu da izinin Allah. Kuma ina warkar da makaho da mai baras, ina raya matattu da izinin Allah. An ce maimaita bi izinin Allah, bi izinin Allah, duk kowanne don a nuna kowanne fa da izinin Allah ne. Ma'ana da izinin Allah ne yake yin kowanne, ba shi ne mai yi ba ke, Allah ta'ala ne mai yi, da izininsa yake. To kuma aka ce lokacin da ya zo masu da waɗannan a matsayin ayoyi, sai suka ce da shi, wannan ruwayan a cikin tafsirin Kummi daga Imam Bakir, cewa Isa alayhi salam yayin da ya zama a cikin Bani Isra'ila, ce ya zo ce musu, ni manzo ne zuwa gare ku, ina iya yin sifan tsuntsu da yambu, in hure masu huri ya tashi da izinin Allah, kuma in warkar da makaho da mai baras. Ya ce, amma ya nan ya fassara ya ce wal akmahu huwal a'ma, bai bambanta ba, ya ce kawai makaho kawai ce, halas, mutlaqin makaho ke, ba lalai wanda aka haifa da makanta ba. Amma a luga ana cewa wanda aka haifa da makanta ya shi ne. Amma an ce maka an warkar da akma, to ma'anansa fadlan anil a'ma ke, tunda akma wani nau'i ne na makaho wanda aka haifa da makanta. Haka kuma aka ce mai baras fadalan anil mai, wato ballantana ma mai juzam, ba sai an kawo mai juzam ba, don shi mai baras din ya kila ya fi wahalan warkarwa ga masu. Sai aka ce mai baras wanda fata kan bushe ta gari-gari ya fi mai miki, mai miyaku sauƙi wahalan warkewa. To shi ke ya ce yayin da ya zo musu da wannan, sai suka ce da shi, ƙalu ma nara alladhi tasna'u illa sihira. Suka ce mu ba magana abin da kake aikatawa sai sihiri, wannan sihiri ne kake, tun da gashi kana wasu abubuwan masu ban alajibi ne, suka sihiri ne. Fa arina ayatan na alamu annaka sadiq, nuna mana aya wadda za ta nuna mana kai mai gaskiya ne kan wato annabtanka, cewa da gaske ne daga wajen Allah ne, ba kana sihiri ba ne. Akwai bambanci tsakanin sihiri wanda yake rufa ido ne da kuma yin abin da Allah ya yi. Shi Allah ta'ala abin da yake hakikatan ne, su kuma masu sihiri sukan yi ne mutane su gan shi a hakan, amma hakikatan ba haka ba ne. Kamar macizan masu sihirin Fir'auna da igiyoyinsu da sandunan suke suka wurga suka zama macizai, mutane ne suka gansu a matsayin macizai, amma suna nan a sanduna da igiyoyi. Shi yasa ma da Musa ya jefa tasa, sai suka ga majijiyan gaske ta zama, sai suka san cewa shi ba sihiri ba. Sun san kuma bayan za a yi a ce sanda ta koma macijiya in ba dai Allah mahalicci ne ya wannan ba. Wato ba zai yi mai sihiri ya juya maka wani abu ya koma wani abu ba hakikatan, sai dai a bisa ganin ido ka ga haka nan ne. To sai da suka yi masu ce, wato kenan kana wannan muna ganin kana sihiri ne, to nuna mana wani aya. Sai ce to ku gaya mini yanzu ina ba ku labarin abin da kuka ci da abin da kuka bari a gidajenku, za ku gazgata ni? Suka ce na'am. Sai ce to kai ka ci kaza kaza, ka sha kaza kaza, kuma ka aje kaza da kaza a wuri kaza kaza. Kowane sai ce mishi, kai kafin da ka zo ba kaza ka ci ba, ka sha kaza, ya aka yi sai to ka ya riga ya ci kuma ya zo, sannan kuma ba ka aje kaza a wuri kaza ya kuwa ba. To shi kenan sai In ya riga gaya musu haka nan, kowa ne ya gaya mashi wanda abin da shi ya safe shi hasata. To ya ce wa minhum man ya ce fa minhum man yaqbalu minhu fa yu'min wa minhum man yakfuru. Daga cikin su akwai wanda yake karɓa daga gare shi imani, daga cikin akwai wanda zai kafirci. Ya ce ko me ka gaya min na san ba zan yarda ba kawai. Kaga su suka nemi aya, ai in gaya muku kaza za su san cewa ai baka san wannan ba. To kaga idan wani abu aka yi, in aka yi maka akan idon ka gani, sai aka ga ka ce wannan ba daidai ba, sai aka yi abin da ka yi shafe ka kai akan ka, ya ka gani? To wannan kuma ya zama aya gare su in dai har suna son su imani. An gama, mutum ya nemi aya an nuna masa aya. Akwai ayoyin batun warkar da makafi na Isa Almasihu, ba wai irin wanda za a yi ne a ce an magani ba. An san mutum dama makaho ne, sai kawai sai masa addu'a sai ya tashi yana gani. To su kuma wanda ba su so sai su fara tunanin wai shiri aka yi. Akwai wani misali na wani da aka ce shi ya daɗe yana kamar yana bara ne ma a ƙofar masallaci, kowa kuma ya san shi makaho ne tsawon zamani. To sai ya warkar da shi, idonsa ya buɗe. Sai suka ce ya aka yi aka tabbatar makaho ne? Suka ce ai mutane duk kowa ya san makaho ne. Suka ce amma ko dai dama dai yana kulle idonsa ne kawai, sun shirya da Isa ne don ya zo ya kulle ido. Kuma an ce wannan lokacin da ya wannan ma lokacin shekaransa 7 ko 8 haihuwa, a wadda ya kamata don haka lokacin shekaransa 7 ko 8. Suka ce to ai wannan tun kafin a haifi Isa yake nan yana bara a matsayin makaho. Suka ce to a kira shi dai mu tattauna, malaman masallaci ke a kira shi. To kai godiya ga Allah, wane ne warkar da kai? Wani annabi ne cikin annabawanmu da suka gabata ka gani? Iliyasu ka gani ko Yusha'u? Ya ce ni ban ga wani Iliya ba, ban ga Yusha'u. Ce waye warkar? Ce wannan mutumin ne, wannan Isa ɗin nan da ake ce ma Almasihu shi ne. Suka ce to ai shi fasiki ne, wa ya zubillah, bayar za a yi ya warkar da kai. Ya ce to shi dai bai taɓa sanin wanda ya warkar da akama ba, sai an haife shi makaho a tsawon tarihi, sai shi kuma ya san cewa wannan lalle daga Allah ne. Suka ce to daga yanzu an haramta maka yin sallah tare da tsarkakan mutane. Sai aka haramta mashi yin sallah tare da dogarai suka zo kai banda shiga masallaci, sarki musulmi ya tsire mu, aka kore shi saboda ainihin to ainihin saboda ya zama aya, mutane za su riƙa gani su riƙa cewa wannan shine makahon nan da Isa ya warkar, su fara tunanin cewa Isa akan hanya yake. To nan a cikin ayashi ya kawo ruwaya makaɗo'i, ya ce Isa ya rayu shekara 7 ko 8, sai sanye shiga ba su labarin abin da suke ci da abin da suke taskacewa a gidajensu. Ya kuma miƙe tsakankaninsu yana raya matattu, yana warkar da makafi da masu kuturta, kuma yana sanar da su a taura. Kuma Allah ta'ala ya saukar masa da Linjila yayin da Allah ta'ala ya so ya zama hujja, da ya zama hujja a kansu. A wani karatu an ce ainihin Linjila an saukar da ita daidai 3 ga watan Ramadan. 3 ga watan Ramadan aka saukar da Linjila. Da sannu kuma za mu maganan ɗaga Isa zuwa sama, shi kuma 21 ga watan Ramadan aka ɗaga shi sama. Amma ran da aka saukar da Linjila 3 ga watan Ramadan. To aka saukar masa da Linjila. Kuma sahabban Isa sun roƙe shi da ya raya matacce, sai je da su kabarin Sam ɗan Nuhu. Ya ce Sam ɗan Nuhu ya dama tsakaninsu da nisa zamaninsu. Ya ce miƙe da izinin Allah ya Sam ɗan Nuhu. Sai kabari ya tsage. Sai ya sake maimaita wazancen miƙe da izinin Allah. Sai Sam ɗan Nuhu ya fito.
Sai magana da shi, ya ce da shi, wanne ka fi so, ka rayu ko ka koma? Sai ya ce da shi, ya ruhan labala a gana na koma, domin har yanzu ina jin ƙunan mutuwa. Ko ya ce harƙatul maut ko lada'ahu au qala lada'atul maut. Abin nan lada'a shine kamar harbi, kamar da kunama take, wato ina jin tsungulun mutuwa har yanzu duk shekarun tsakaninsu, ban san ko shekaru ya kai ɗari nawa ba, ko dubu nawa ba tsakanin Nuhu da ɗan annabi Nuhu da kuma lokacin Isa. Ya ce har yanzu ya ce inni la ajidu harqatal maut aw qala ladha'atal maut fi jawfi ila yawmi hada. Har yanzu ina jin ƙunan mutuwa ko kuma tsungulun mutuwa a ciki na har yanzu duk shekarun. Saboda haka ga a ƙyale ni in koma kawai, ba zan sake dawowa in rayu irin wannan ran in sake gamuwa da mutuwa ba. A cikin Kafi da Ayashi don an samu ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salam, ya ce an tambaye shi dangane da an tambayi Imam Sadiq ne alaihi salam dangane da Isa dan Maryam, yakan raya mutum bayan ya mutu ya dawo ya ci ya sha ya kuma rayu? Ya ce na'am. Ya ce akwai wani aboki nasa mai ‘yan uwantaka da shi, shi Isa ɗin kenan, saboda Allah. Kuma Isa yakan je wajensa ya sauka a wurinsa in zai wuce. Sannan kuma sai wata rana Isa ya daɗe bai je ba, sai ya je wata rana, sai mahaifiyarsa ta fito, ya ce mata ina wane? Sai ta ce ai ya mata ya Rasulullah, ce ya mutu ya manzo Allah. Sai ya ce da ita, to kina son ki gan shi? Ta ce na'am. Sai ya ce gobe ki biyo ni mu je inda aka business, insha Allah da izinin Allah zan raya maki shi. Da gari ya waye, kashe gari kenan, sai ya zo ya ce zo mu je zuwa wajen kabarinsa. Ya ce ma ita uwar, sai ta bi shi, sai suka tafi wajen kabari ɗin. Sai Isa alaihi salam ya tsaya, sannan man ya roƙi Allah, sai kabarin ya tsage, ɗanta ya fito da araye. Da ta gan shi ya ga uwarsa suka yi kuka. Sai Isa ya tausaya masa, ya tausaya musu, ya ce da su, ya ce da shi, kana son ka rayu ne tare da mahaifiyarka a nan duniya? Sai ce ya annabin Allah, zai yiwu in ci in sha kuma in rayu na wani mudda, ko zan rayu ne ba ci ba sha? Sai ce, ya ce za ka ci za ka sha, za ka rayu shekara 20, kuma za ka yi aure, kuma za a haifa maka. Sai ce na'am, to idan na yadda ya rayu. To sai ko sai ya rayu ya shekara 20 har ya aure har ya haihu. To kisosin raya matattu da warkar da wani naka ba ne ce maka masu rai a wurinmu suna da yawan gaske, suna da yawan gaske. Har da suna a ce wannan ya auku a gari kaza ko a wuri kaza, ko sunan wanda aka raya wane ne. Zai tsawo dan za mu yi wannan magana, ba shi za mu kawo. Amma zan ɗage kai kaɗan in ɗan maka wani bayani cewa ita mu'jiza, kamar yadda ya zo a ruwayan Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, yana cewa ita mu'jiza tana dacewa da lokacin mutum ne. Lokacin annabi, ma'ana mu'jiza ta kasance daidai da zamaninsa. Lokacin Annabi Musa ana yayin dabo ne, sai a ta koɗa masu dabo, a ta labarin masu dabo. To sai Annabi Musa ya zo da mu'jiza wanda ta yi kama da dabo amma ba dabo ba ce. Don masu dabo ma da suka duba suka duba sai suka ce ba dabo akai, gwanayen dabo wanda Fir'auna ya tattaro.
Gwanaye ne a kai, sun daɗe, profession ɗinsu kenan. Kowanne ya fi ƙarfin profesan dabo, tunda ya yi profesan dabo karanta labarin dabo yake, shi daban yake. To sai suka yi dabo don su ƙure shi, aka yar ƙure, sai su suka ce lalle shi nasa ba dabo ba ne, so lalle shi nasa ba sihiri ba ne, lalle shi fi'ilan sandan ta koma macijiya ne, kuma ta dawo ta koma kuma sanda, kuma sun san ba wanda ba mai iko kan wannan ba Allah ba. Sun haka sai su suka yi imani. Fir'auna kuma da yake dama shi ya so a ƙura Musa ne shi ya ci gaba da mulki, sai ya musu barazana, ya ce zai kashe su. To lokacin Annabi Isa an kaji ana labarin mutum, to ainihin wato likita ne, a ce ai aka je da zamanin Musa zamanin dabo ne, a ce ai in ya wurga sanda sai ta zama cijiya, ko ya wurga igiya sai ta zama cijiya, in ya kake tofar sai ya zama kwado, kaga yana tsalle. To sai ya burge a wancan lokacin. Mu yanzu in ka zo kai mana wannan gaskiya ba za ka burge mu ba. Wannan zamanin science da technology, in ka zo nan ka kai wani kaki fo ɗauka kwado, za mu ci tafi ka ba mutane wuri wawa kawai. Ba wannan ake yayi ba yanzu, an wuce nan. Yanzu ƙirƙiro mana wani abu a laboratory ka har haɗa abubuwa ka fito sai ka burge mu. Mu ba wannan yayin muke. Fito mana da wani mobile wanda ya saba wanda muka saba gani yanzu, to sai ka burge mu. Amma ka zo kai dabo ba zai burge mu ba, amma wancan lokacin yana burgewa. To zamanin Isa sai ya zama zamanin aka ana ba labari ai wannan komin gagararrun cututtuka yake warkarwa. To ana yayin kaga yanzu an fara ilimi kenan, amma ana labarin ƙwararrun likitoci ne. To sai ya zo da wata irin mu'jiza wadda ta yi kama da yin magani, amma ta fi ƙarfin magani, domin an san masu magani suna warkar da cututtuka ne. To amma ba a san cewa akan warke daga waɗansu cututtukan da har likitoci suna cewa fi ƙarfinsu ba. Ana misali, akma za su ce ba su iya ba, wanda aka haifa da makanta za su ce ba zai yiwu. Gurgu kuma za su ce eh to ba yadda aka yi, ya riga ya zama gurgu. Amma shi sai ce miƙe da sunan Allah, sai a ga ya miƙe da ƙafansa kamar bai taɓa gurguntaka ba. Haka kuma in na kuturu ne, an san in likita ya magani zai warke daga kuturtan, amma gurbin kuturtan na nan, in yatsunsa sun gutsutsure suna na gutsutsuru, za dai su daina miki ne. To amma wannan in ya warkar da mutum daga wannan kuturtan, sai ya zama kamar bai tun da Allah bai taɓa yin kuturta ba. Yatsun ma inda sun gutsutsure su dawo lafiya. To sai kuma ga wani abu kuma, warkar da matacce. Wannan ce warkar da matacce, ai mutuwa ba ciwo ba ne ko? Ta da matacce da ya dawo da rai. To shi kuma wannan kuma ai kaga ba batun ciwo ba ne, wannan ya wuce nan. Sai kuma wanda ya mutu kuma ya dawo. To wannan sai ya zama su shi sai ya zama alami ne wanda ya nuna cewa to a lokacin wannan sun gano cewa wannan lallai shi nasa ba aikin magani ba ne, wannan daga Allah ne. To lokacin wannan manzon lokacin tinƙaho da ilimi ne, kuma lokacin manzo muke har yanzu. Har a naɗa ƙasa, har a yi hurin ƙaho, ba za a taɓa tinƙaho da abin da ya wuce ilimi ba. To lokacin su kuma suna ji da fasahan magana da hikiman magana. Saboda haka in ka ji ana koɗa mutum a ce ai da ya miƙe ya huɗu ba kawai ya tsatsara kalmomin saja ya yi wannan ya juya ya ƙare da kaza, wannan ce kawai ban taɓa jin magana da aka tsatsafa hikima irin wannan ba. Ai hikima sai wani a ce haɓa ka ji hikiman wani ko ana ta labarin ma hukama ne a lokacin masu hikima ake ta labarin su. To sai wannan manzon ya zo da mu'jiza na littafi wanda ya zarce duk hikimominsu. Kuma su wa'yancan mu'ujizozin, mu'ujizan Musa da Isa sun tafi tare da tafiyansu, amma mu'ujizan wannan manzo gashi nan a gabanmu, Alƙur'ani. To ta yiwu ka ce to fahimtar mutane a wani lokacin ya kai mustawan hankali ne za su iya ga akalla ko da bai kai mustawan ilimi na irin na mutanen yanzu da suka gaggano abubuwa ba, a lokacin suna tinƙaho da hikima.
Kuma sun san hikimar wannan Alƙur'anin ya zarta nasu. To amma a Ihtijaj ya kawo wani ruwaya mai tsawo, mai tsawon gaske, ban san ko zan iya karanto mana ba, na wani Bayahude da ya zo yana magana da ya zo wajen yana magana da Amirul Mu'minin. Wannan ruwayan Ihtijaj ya samu da ruwayansa daga Musa bin Ja'far, daga iyayensa tilan tilan har ya zuwa Hussein bin Ali. Shi kuma Hussein bin Ali alaihi salam daga shi Ali bin Abi Talib alaihi salam, wanda a magana mai tsawo da suka yi da wani Bayahude yana ƙwarin masa, to ai kun ce a littafin ku Annabi Nuhu ya yi dufana, to ku ina naku dufana? Kun ce ai Annabi Ilyas ya tashi sama, to ku annabinku ya tashi ne? Kun ce ai Musa ya tsaga ruwa ya wuce, ku annabin ya yi ko yana? Ai kun ce Isa na raya matattu, to ku annabin ku ya yi wannan ne? Da irin wa'annan doguwar magana, in kana so ka karanta a Ɗabrasi, magana na da tsawo a Ihtijaj na Ɗabrasi da yake bugu daban-daban nan a aya 110. Amma in ka duba da Ihtijaj ɗin Amirul Mu'minin, za ka ga Ihtijaj ɗin shi akan wa'yansu malaman Yahudawa. Za ga wannan yana da tsawo magana, amma za mu yanko daidai wani gwargwado ko da a gurguje. Shi wannan Bayahudan sai ya ce da Amirul Mu'minin, ai kuna rayawan cewa Isa ɗan Maryam ya yi magana yana jariri. Sai Ali ya ce masa na'am. To ya ce, to kuma Muhammadun ku ya yi magana yana jariri? Sai Ali bin Abi Talib ya ce laqad kana kadhalika wa Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi saqata min batni ummihi wadi'an yadahu al-yusra ala al-ardi wa rafi'an yadahu al-yumna ila as-sama yuharriku shafatayhi bit-tauhid. Yace haka ne kamar da kace Isa yayi magana yana yaro, amma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya fito daga cikin uwarsa yana sa hannunsa na hagu a ƙas, ya ɗaga hannunsa na dama zuwa sama, ana leɓen shi na magana da tauhidi. Kuma ya ce ainihin haske ya fito daga bakinsa wanda su mutanen Makka suka iya hango gidajen Sham, da gidan sarakunan Sham, da gidajen sarakunan Yaman, da gidajen sarakunan Rum da Farisa. Domin kuma ce duniya ta yi haske a daren da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa, har sai da aljannu da mutane da shaidanu duk suka firgita, suka ce me ya faru ne yau a ƙasa? To shikenan Bayahudan da ya ci gaba da tambaya, ba za mu ci gaba da karanta wannan ba. Sai kuma Bayahudan ya tambaye shi, to ai kun ce Isa ya riƙa mulmula sifan tsuntsu daga yam'u, sai ya yi musu huri, sai ya zama tsuntsu da izinin Allah azza wa jal. Sai Ali, to kuma annabin ku haka? Sai Ali ya ce masa na'am, haka ne. Shi ma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya aikata shi yan irin wannan. Ya taɓa ɗaukan wa'yansu duwar watsu, sai muka ji su suna tasbihi a hannunsa. Sannan ya raba duwatsun uku, sai muka ji kowanne na tasbihi, kuma muna iya bambanta tsakanin tasbihin wannan da wannan. Kuma ya taɓa aika ma wata itaciya ya ce mata ta zo, sai ta iso, kuma kowane reshe za ta yana tasbihi da tahlili. Sannan kuma ya ta rabu rabi biyu, sannan ya ce mata kuma ta manne, ta manne. Sannan ya ce ki mini shaida da annabci, sai ta yi masa shaida. Ita yake wato itaciya ta tumɓuko ta zo ta dare biyu, Ya ce ta manne, ta manne, ya ce min shi min shaida da ce ashhadu an Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce ta koma, ta koma, ta je ta da sunar su yadda take. Sannan sai bai hudun ya ce to ai kuna rayawan cewa Isa yana warkar da makafi da masu baras, masu kuturta ke da izinin Allah. Kaga shi bai hudun shi bai yarda haka nan ba ne ke, ai kuna rayawa haka. To ku na ma na ku manzon shi ma yayi haka nan ne? Sai Ali ya ce masa na'am, Isa ya kasance yana raya, yana warkar da makafi da kutare, kuma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi an bashi fiye da ma wannan. Ya kasance yakan warkar da duk masu kowane irin nau'in ciwo. Ya ce wata rana yana zaune sai wani mutum daga cikin sabansa ya tambaye shi, ya ce ya Rasulallah, ina da ɗa wanda yanzu ya yankwane, ya zama kamar ɗan tsako ba gashi. Kaga ɗan tsako ba gashi samsam, ya ga gashi ya to ya yankwane sosai. Sai manzo Allah ce zo mani da shi. Sai ku aka zo da shi, sai gashi kamar yadda ya sifata, kamar ɗan tsako ba gashi, ya kanjame. Sai ce sai manzo Allah ya tambaye ce, me wani addu'a ka riƙa yi lokacin da kake da lafiya? Sai ya ce na'am ya Rasulullah, na kasance nukan cewa ya ina ya cewa ya Rabbi, duk hukumar da za ka yi mini to kai man a duniya ne, kar kai man a lahira. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wa ce me yasa baka ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar? Wato shi wannan ya roki Allah ne kare mashi uquba a lahira, in ma da uquban za a yi mashi a lahira ya masa a duniya. To shi manzo Allah ya ce mai ku aka Allah kace rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, da yafi maka. To sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da ya ga mashi wannan, sai mutumin sai ya faɗi wannan addu'a. Amma nan Allahumma aka ce, amma dai rabbana a ruwaya nan a cikin hadisin Allahumma, sai mutumin sai ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sai take nan ya warke, wannan ciwon ya rabu da shi, ya dawo kamar bai taɓa ciwo ba. Kuma wani mutum ya zo masa da duk kuturta ta gutsutsura yatsunsa da ƙafafunsa, duk ta cinye shi. Ya kawo kuka ya zuwa manzon Allah. Sai manzon Allah ya ɗauki wani ƙada, mana ya ce mishi to bari mun abota bota, ƙada yana iya zama tukunya ko ta to mun ce tasa na ruwa ko kasko na ruwa, ya tofi a ciki, sannan ya ce shafa jikinka da wannan. Sai ya aikata, sai nan take ya warke kamar bai taɓa kuturta ba, duk yatsunsa ma komai da komai suka dawo. Kuma wani wannan juzam yake wanda yake da shi da juzam, wannan kuma sai kuma wani balaraban ƙauye shi kuma ya zo da baras, shi ma manzo Allah ya masa addu'a ya koma ya warkake. To in ka in an ce Isa yana warkar da cututtuka, to Muhammad ma sallallahu alaihi wa alihi a tsakankanin sahabbansa ya warkar da mutane bila adadi. Yace wata rana wata mata ta zo ta ce ya Rasulullah, ɗana yana gab da mutuwa, duk in na zo masa da abinci sai ya shiga hamma. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce to mu miƙe. Sai muka miƙe muka tafi tare da shi. Sai ya je, sai ya ce, sai manzo Allah ya ce janib ya aduwallah waliyullah ana rasulullah. Ya ce kai maƙiyin Allah kauce, ba da wuri, waliyin Allah ne a gaban ka, ni manzon Allah ne. Sai shaidanin da ke tare da shi sai ya jirge ya bashi, sai gashi ya dawo lafiyar shi. Sannan muka dawo sansanin wannan itimalan a wani wuri ne sun yada zango, wata mata ta zo ta kawo wannan kuka. Ya ce kuma In an ce Isa ya warkar da makafi, to Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya warkar da makafi birjik. Ya kawo sunayen waɗansu. Ko in ce muku ku duba ihtijaji ne ku gani don kada karatun ya tsawo. Ya ce akwai wani mai suna Qatada bin Rubi'i, da ya lafiyan shi lau, amma ranar Uhud sai kibiya ta same shi ko suka na mashi a idonsa, sai ta tsiyaye, sai ta fito, idon ta fito, sai ya riƙe a hannunsa har ya zo da shi gida. Sai ya je wajen manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, yanzu na dawo gida matata tana fushi da ni, ta ya dawo ba ido ɗaya. Sai manzo Allah ya karɓi idon, sai ya sa a matsayin inda idon yake, sai idon ya koma ba mu iya gane tsakanin mai ciwon da maras ciwo. Wannan Qatadatu bin Rubi'i. Yace kuma Abdullahi bin Atik da ashe akwai Atik, akwai Atik. Mutane sukan ce Atiku, amma Atik ne suke ce mashi Atiku, amma akwai Atik, Atik din da kafa anan. Wannan sunansa Abdullahi bin Atik. Hannunsa a ranar Hunain ta gutsire, ta rabu da jikinsa gaba ɗaya. Sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi da daddare da hannun, sai manzo Allah ya ɗauka ya dasa hannun, sai muka kasa gane bambanci tsakanin mai ciwon da maras ciwo. Kuma Muhammad bin Maslama ranan Ka'ab bin Ashraf, ran da aka yi hari kai ga Ka'ab bin Ashraf, shi ma shi irin wannan ya sami idonsa da hannunsa, manzo Allah ya shafa ya koma lafiya lau. Kuma Abdullahi bin Unais shi ma irin wannan ya sami idonsa, manzo Allah ya shafa, ya shafi idon ya warke. Ba muka kasa gane tsakanin mai ciwon da maras ciwo. Yace duk waɗannan dalilai ne na annabcin sa sallallahu alaihi wa alihi. Sai bai Yahudan ya ce to ai kuna raya cewa Isa yana raya matattu, inda duk ka gama wato duk yana ya yi irin wannan, to ai kun ce Isa yana raya matattu da izinin Allah. Sai Ali alaihi salam ya ce eh haka ne. Kuma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ainihin tsakonkwani sun yi tasbihi a hannunsa muna ji. Kuma ka san su jami'an abubuwa ne. Tsakuwa menene, mai rai ne ko busasshe? Busasshe abu ne jami'i, kaga tun da yayi tasbihi kaga yayi na mai rai kenan. To wai ka san kun ba ta dare, kuma kaga hujjan annabci ne, kuma ya magana da matattu, kuma ya wuce matattu sun roƙe shi bisa halin tsoron da suke ciki. Kuma ya taɓa yin sallah tare da sabansa a wata rana. Sai ya ce akwai wani daga cikin Banu Najjar a cikin kuna? Sai ya ce sahibin ku wani Banajjare kenan, yana nan an tsare shi a ƙofan aljanna, bai shiga aljanna ba saboda dirhami uku, dirhami uku na wani wani ya faɗi sunan mutumin, an ce alfulanin al-yahudi. Wato akwai ya ko ban sani ba ko ta wurin bashi ne ko kuma ƙwace ne, dirhami uku dai na wani bayahudi ya bi shi yana hannunsa, bai biya bayahudan ba sai ya yi shahada. To shi ne aka tsare shi a ƙofar aljanna, ga aljanna amma bai shiga ba. Yace akwai ba wani jari a nan, wato kenan wannan nuna kenan manzo Allah ya ma da ba labarin wanda ya rasu ga halin da yake ciki. Daga nan yace kuma in ka ce Isa na raya matattu, to ai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi yayi abin da yafi wannan ban mamaki. Lokacin da manzo Allah ya rutsa da Ta'if, garin Ta'if, sun aiko masa da akuya yankakkiya gasashiya, amma sun sa guba. Wato Suka yanka akuya suka gasa, amma su suka barbaɗa guba a ciki. To sai suka kawo, sai zira'i na wannan akuyan ya magana, ya ce, "Ya Rasulallah, ya Rasulallah, la ta'kulni fa inni masmuma." Wannan gaban akuyan, kaga idan akuya da ranta tana me, in ta yi magana, ai kaga da ban mamaki ko? Yawa. Yace to kaga akuya da ranta ta yi magana, ai da ban mamaki. To wannan akuyan an yanka ta, an feɗe ta, an gasa ta, an kawo ta, sai gabanta ya yi magana. Wanne ya fi ban mamaki? Gaba ya yi magana. Yace to ka gani? Yace ainihin, ya ce falau, ya ce da ita dabban da kanta ta yi magana tana da rai, da ya zama abin mamaki, ya kuma zama hujjan annabci, annabcin wannan manzo. To ya ballantana an yanka ta, an feɗe ta, an gasa ta, kuma ta yi magana. Kaga wannan ya fi zama hujja ke. Yace kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa kan kira itaciya ta ansa masa, bishiya kenan mai rai ya ansa masa. Yakan kuma magana da dabbobin daji, yakan magana da zakoki su yi masa shaida da annabci. Yace wa'annan in an ga Ibn ta maka da yawan su duk sun fi abin da aka ba Isa. Sai bai Yahudan ya ce da shi, to ai kuna rayawan cewa ai Isa yana ba mutane labarin abin da suka ci da abin da suka ɓoye a gidajensu. Sai Ali ya ce masa, eh haka ne, kuma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya aikata fiye da wannan. Ya ce ai shi Isa ya ba su labarin abin da ke bayan katanga ne. Shi ko Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya ba da labarin mu'uta, alhali ba shi a mu'uta ɗin. Kun san yaƙin mu'uta wanda ya tura su, wanda su Abdullahi bin, so wanda Ja'far bin Abi Talib da Abdullahi bin Rawaha da Zaid bin Harisa suka yi shahada. To shi manzo Allah yana zaune a Madina yana ba da labarin, yana cewa Alaji kankawa ne, yana wato ma'arka din tsakaninsu da nisa, yana ba da labarin sifan gashi nan ga wannan nan yayi mubaraza, gashi nan yanzu yayi shahada. Wane ne ke yi shahada, wa ke da rai a cikin su, kuma yanzu ya fuskanci makiya. Aka ce bayan shahadan Ja'far bin Abi Talib, manzo Allah ya shiga gidansa ya rungumi ƴaƴansa, ya ce a yanzu yanzu haka yayi shahada. Yana to ya ce kaga wannan yana baka labarin ga gidanka nan, ga abin da ka aje a gidan. Shi ko wannan tsakaninsa da inda yake faɗa tafiyan watanni, shi yana ba da labarin wannan. Tafiyan watanni. Kuma ya ce manzo Allah in mutum ya zo yana son ya tambaye shi wani abu, sai ya ce mishi kana son ka tambaye ni kaza da kaza ne. Sai mutum ya ce ai ko ba, shi kuma bai gaya ma kowa ba. Kaga kuma wannan sanin abin da ke cikin zuciya ke. Yawa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa yana ba da labarin mutanen Makka, yana ba kamun mutanen Makka da abin da yake faruwa a can. Daga cikin wannan akwai abin da ya faru kissan Safwan bin Umayya da Amr bin Wahab, wanda ya zo, Amr bin Wahab ya zo da takobi, ya zo Madina. Sai manzo Allah ce masa ya matso, ya matso, ya ce me ya zo da kai? Sai ya ce na zo ne neman ‘yanta ɗana da kuka kama. Sai ya ce ba gaskiya ba ne. Ai da kai da Safwan kun shirya, kuna magana kai da shi a wajen gari, a dokan daji, kuka yi maganan wanda aka kashe na Badar.
Kuka ce wallahi gara ma mutuwa da rayuwa bayan Ashabul Qalib. Ya kai ka ce mashi da ba don iyalina ba da bashi da ake bi na ba, da sai in je in kashe Muhammadu duk a huta. Sai Safwan ya ce ni na yi maka alƙawarin zan biya ba su sukan ka, kuma zan ɗauki 'ya'yanka in haɗa da 'ya'yana in riƙe su kamar nawa. Sai ce to shikenan, kai ka ɓoye min wannan magana, shine ka zo ka kashe ni, ko ba haka ba ne? Yace sadaqta ya rasulullah. Yace fa ana ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yace Ali alayhi salam ce irin wa'annan suna da yawa. Wato Ibn Wahab a kisansa kun san yadda ya zo da nufin kashe manzon Allah, kuma manzon Allah ce a ƙyale shi, suna ce da takobi, suna ce da takobi fa. Yace yake a ƙyale shi da takobinsa. Ya matso, ya ce matso, ya matso, me ya zo da kai? Yace ya wannan kuka kama. Yace wannan takobi ba. Yace to mai mutum ya tafiya da takobi ba takobi. Yace ba ka sa masa guba, an yi kaza, an yi kaza ba. Sai ce na tabbatar ba wanda ya gaya maka wannan labarin in ba daga sama ka ji ba. Duk muna gama maganar na kamo hanya, kuma na tabbatar ba wanda ya gaya. To irin wayannan suna da yawa. To an ka duba itija zaka ga wannan ya ka kawo su. To kun ga wayannan asar din wani iya cewa shi su ma irin mu'jizozin da aka ba annabawa, saboda mutanen Makka a lokacin su ma sun riƙa ce manzo Allah ai annabi Nuhu yayi tufa, to kai ina naka tufa din? Sai cewa ke son ganin tufa na din? Suka ɗaga hannu da su waye da waye, da su Abu Sufyan ne da Abu Jahl, suna son su ga tufa. Sai ya ce Ali je kada su wadi kaza. Da ruwan ya wato roƙo a guje suka dawo gida suna haƙi, suka ce dufa na wallahi da ƙyar muka dawo. To shi kenan. Ya ce kuma suka ce kuma suna son su ga raya matattu. Ya ce su a da kuke son su taso a je a nuna haka nan. Irin wannan duk irin mu'jizozin nan da suka ji an faɗa na annabawa duk sun ce masu kuma duk yayi. A cikin Usulul Kafi da isnadinsa, wannan ba ma annabi ba, magadansa ma suna wannan, magadansa ma suna da wannan. Ya ce daga Abi Basir, ya ce na shiga wajen Abi Ja'far alaihi salam, sai na ce da shi antum warasatu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, ku ne magadan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi? Qala na'am. Yace na'am, mu ne magadan annabi. Qultu Rasulullahi warasul anbiya ilman ilma kullama alima kullama alimu, ku ne magadan annabi? Yace masa na'am. Ku ne magadan manzo Allah? Yace masa na'am. To kun manzo Allah shine magadan annabawa, kuma ya san duk abin da annabawa suka sani? Yace masa na'am. Yace to kuna iya raya matattu kuma ku warkar da makafi da masu kuturta? Sai ya ce mini na'am bi iznillah. Sai ya ce udun minni ya Muhammad, ya Aba Muhammad, kai shi Abi Basir. Sai ya ce matso kusa da ni ya Aba Muhammad. Sai ya ce sai ni kusa da shi, sai ya shafi fuska na da idanuna, sai na ga ina ganin rana da sama da ƙasa da gidajen mutane da duk garuruwa ma komai da komai ina gani. Sai ya ce da ni atuhibbu an takuna hakaza wa laka malaka wa laka malin nasi wa alayka ma alaihim yawm al-qiyamah aw ta'udu kama kunta wa lakal jannatu khalisatan. To kana son ka zauna yadda kake, amma abin da ke ga mutane yana gare ka, abin da ke kan mutane yana kan ka ranar alƙiyama, ko ka fi son ka koma yadda kake da amma kana da aljanna? Da jin haka sai ya ce a'udu kama kuntu, gara na koma yadda nake. To kaga idan aka jarabce ka da irin wannan ilimin, ka san lalle akwai hisabi ko? Yawwa. To kaga wannan taɓan fuskan sai ga yana ganin abubuwa. Yanzu ya hango garuruwa da gidaje da komi da komi yana iya gani, da sama da ƙasa. Sai ya ce kai ya kai ce to ka yarda gobe a yi maka hisabi akan wannan, ko ka koma yadda kake kana da aljanna? Ya ce gara inda nake. To sai ya sake shafa musu, sai ya dawo yadda yake, yanzu baya ganin wa'annan.
To ka gani, sai shi da ya ga haka nan sai ya ce sai na fara dasta Ibn Abi Umair bi hadha, sai na gama Ibn Amir Umair qala ashhadu anna hadha haqqun kama anna nahara haqq. Yace na shaida wannan gaskiya ne kamar yini, kamar yadda yini gaskiya ne. Yanzu kamar yadda muke ina mun san da rana muke, tunda ma mun yi sa'a ba ya hadari ba ma ga ranar ma muna gani. To yanzu da wani zai ce maka da daddare ne, me zaka ce? Ka tabbatar da rana ne, zaka ce a da rana ne. To ya ce kamar yadda na tabbatar yanzu rana ne, haka na tabbatar wannan abin gaskiya ne. To kaga muna iya cewa ma wannan mu'jiza ta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ta gudana a ausiya ɗinsa har ya zuwa yau ɗinmu. Wannan wani kisa wanda ba a daɗe, bai daɗe da faruwa ba. A ‘yan shekarun nan ne wani banasare ya je ya sami wani malamin musulmi. Shi ya ce ainihin ba kun ce ku ne hayar ummatin ba, kuma malaman ku warasatul anbiya ne ba? To annaba ai suna raya matattu, suna kaza, suna ga malaman ku suna eh. Sai ya ce kana so in raya maka matattun ne? Sai ya ce eh. Sai ya ce ina kake so a raya? Mu je makabarta in raya maka su. Sai mutumin shi bakirsa sai fara jin tsoro. Ya ce kana nufin zaka tada mun? Ce to mu je makabartar mana. Sai ya ce to a bari. To yana ganin kar a yanke masa hujja ya zo ya zama musulmi. Saboda in ya je aka je makabartan aka tara matattu. Sai bayan da sai mutum ya ce to a bari ba, ya fasa. Lalle malaman kowar satul anbiya ne, ya daina magana. To sai bayan da wannan ya tafi sai wasu suka ce malam da gaske kake nufi zaka tada matattu? Ya ce za mu je makabartar ne in roƙi hujja. Ajalala farajahu. Zan yi raka'a biyu ne in roƙi ƙayim ya tada su, kuma na san zai tada su. Wa gani? To amma ban ce maka ka je ka yi ba, malam ne ya ce zai ba. Shi yana da yaƙini in ya tambayi hujja zai masa wannan, kuma da ya gama tun sun tashi, amma kaga za a yanke mishi hujja, kuma kaga zai daina kiristanci ke. To shi kuma baya son ya bari, sai ya ce a fasa. Tun da shi hujja zai iya tayarwa, shi ne magajin annabi. A cikin Uyun Ahbar Rida daga Ibn Sikit, ko kuma ce Ibn Sikit din ya ce ma Abul Hassan Imam Rida, akwai wani lokacin magana kan gane da wafatin Ibn Sikit, za mu kawo shi a cikin kwanukan Ramadan ɗin. Ya ce me yasa shi Ibn Sikit yake ta mai Imam Rida alaihi salam, ya ce me yasa Allah ya aiki Musa da Musa ɗan Imrana da hannu mai zama fari da kuma sanda, kuma ya aiki Isa da magani? Wato wancan ya kama da ɗib, wannan kuma ya kama da magani. Wancan ya kama kai, wancan ya kama da sihiri, afwa, wannan ko ya kama da magani. Sai ya kuma aiko Muhammad sallallahu alaihi wa da magana da huɗuba. Sai Abul Hassan Rida alaihi salam ya ce Allah ta'ala yayin da ya aiki Musa ya faɗo magana mai tsawo har ya zo inda ya ce yayin da aiki Isa a wannan zamanin mutane sukan kafa hujja ne da magani. Sai ya zo masu daga wajen Allah da abin da ya zama shigen irin wannan. Wannan mun faɗa a baya, muke wasu fahim da mutane da suka faɗin wannan kamar hikimar wani mai hikima ne. Alhali mu a wurin mu hadisi ne. Hadisin Imam Ja'far Sadiq ne, hadisin Imam Rida ne. Idan Musa ya faɗi su a zamanin Musa abin da ake tunƙaho da shi kenan. Sai ba za ka sai ya zama mu'jizan Musa ta dace da irin abin da ake takama da shi a wannan.
To sai ce na Isa kuma zamaninsa aka riƙa tinƙaho da magani ne, ta labarin mai magani. To sai ya zo da shigen magani, amma shi nasa ya wuce magani, tunda har yana raya matattu bayan warkar da makafi da kutare da izinin Allah. Sai ya zama hujja a kansu. Kaga wannan ya wuce mai magani. Yawa. Kaga shi annabin wannan zamanin kuwa, shi kuma mai hujjansa dole zai zama ala na ilmi ne. Alan ilmi ne, a babban alan ilmi. Littafi. Littafi. A wata mujalla nake karanta da daɗewa, yana cewa yanzu mutane suna ƙarancin karanta littafi, suna yawan kallon talabishin da kwamfuta. Suna yawan kallon talabishin. Sai yana ba da shawarar cewa ka doɗe subscription ɗinka na cable, kuɗin ka yi amfani da shi ka sayi littafi. Akwai ruwayan cewa khairu jalis alkitab. Yanzu wannan har zuwa wannan littafin da ba za mu taɓa rabuwa ba, ba lokacin da za mu zo da wani abu ya wuce littafi, saboda shi ne ainihin babban alan ilimi. Domin akwai da yawan mutane sukan kasa gan bambanci tsakanin ilmi da abin da ake cewa information. Galiban talabishin information yake baka, ba ilimi yake baka ba. Ilimi lallai karatu ne. Yawa. Saboda haka ka zauna kana ta kallon talabishin, kar ka ɗauka za ka iya karatu, za ka iya ilimi ko ka saurari kaset. Ban ce ma kar ka saurari kaset ba, ban ce kaset ba kyau ko talabishin ba kyau. Amma in za ka yi karatu, sai ka cire ƙiuya, ka tashi ka je makaranta da littafi, ka tankwace kafa, ka yi karatu. Dole ne, ba a ma ilimi wayo, ba a yi masa yanke. Ka gane? Ainihin da ainihin za ka je jami'a, ka bi ta ofishin VC, ka sace certificate, ka fito a guje, ka ce gashi nan PhD. To ka zama shi kenan, ka zama mai ilimi. Ba a ma ilimi wayo. Yawa, tankwashe kafa ake ai karatu sosai, lazim ne. Yawa. To kaga wannan kuma shi mu'jizan wannan manzo Alqur'ani, wanda kullun sabo yake, kullun sabo yake Alqur'anin. Kullum ana karanta sai a ga abubuwa na ta fitowa. Duk ana ta karanta shi, amma duk abin da ke faruwa sai ka kawai sai ga kamar littafin, saboda shi na wannan zamani ne. Tibyanan li kulli shay. To kaga. To shine mu'jizan wannan manzo, saboda shi ne abin tinƙahon wannan lokaci. Sai kuma ya gagari kowane littafi. Alƙur'ani littafi ne ya bambanta da kowane littafi a duniya. Shi bai kama da kowane littafi a duniya ba, amma dai littafi ne. To kun ga mu'jiza kenan tana kowane da mu'jizan Musa da Isa ina suke yanzu? Sun wuce. Sai dai a baka labarinsu. Amma mu'jizan wannan manzo fa gashi na a gabanmu. To wannan shi kuma a kamalin dini wa tamamin ni'ima da isnadinsa ya zuwa a Abi Hamza Al-Thumali, ma'abucin addu'an Abi Hamza, daga Abi Ja'far Muhammad bin Ali Al-Baqir salamullahi alaihima. Hadisi mai tsawo, a ciki akwai cewa wannan mun karanta baya, amma dai zan karanto shi din da ya kawo shi da isnadi da kuma littafi. Da na faɗa muku da kani kawai cewa shi ya ce inna Allah azza wa jalla arsala Isa alaihi salam ila bani Isra'ila khassa. Na jin bayan na karanto muku a tafsirin Ayashi, wannan kuma a tamamul kamaluddin wa tamamin ni'ima. Inna Allah azza wa jalla arsala Isa alaihi salam ila bani Isra'ila khassa, fa kana nubuwatuhu bi baitil muqaddas. Shi Isa alaihi salam an aiko shi ne khasatan ya zuwa bani Isra'il, wa rasulan ila bani Isra'il. A cikin Hisal daga Hussein bin Ali alaihi salam ya ce Ali bin Abi Talib alaihi salam ya kasance a Kufa a masallaci Masallacin Juma'a, masallaci jami'i, sai wani mutum daga mutanen Sham ya miƙe ya tambaye shi wa'yansu tambayoyi. Cikin jimla abin da ya tambaye shi, sai ya ce masa: akhbirni, ya ba labarin shidan da ba su zauna a cikin uwa ba, mahaifa. Wato abubuwa shida da aka gashi su ga su kaman ga su sun samu amma ba su zauna cikin mahaifa ba kenan. Masu rai kenan, wanda adatan an san in kaga mutum da rai, yanzu in kaga mutum ka tabbatar yana da iyaye, ko in kaga mutum ka tabbatar an haife shi, yana da uwa da uba. To sai ce ba ni labarin shidan da ba su zauna a mahaifa ba. Sai ya ce da shi Adam da Hauwa da ragon Ismail da sandan Musa da Naqatu Salih da Hufash. Hufash ne wannan yake ce jemage, jemagen da Isa ya yi da yambu ya tashi da izinin Allah. Wato kaga wa'annan abubuwa shida duk masu rai ne wanda adatan an saba ana haihuwa ne, amma su ba haihuwansu aka yi a cikin uwa ba. Adam, waye uwar Adam? Yawwa, kamar yadda za mu karanta gaba, inna masala Isa inda Allah kama masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Yana nan tabe zan mun zo za Adam shi bai zauni cikin uwa ba, Isa ko ya zauna cikin uwa. To shi wannan ya tambaya dangane da waɗanda ba su zauna a cikin uwa ba. Isa yana ciki? Kaga Isa shi ya zauna a cikin uwa. To Hawwa fa, Hawwa ta zauna a cikin uwa? To ma kaza. To ragon Isma'il fa yana nufin ragon da aka kawo aka Ibrahim ya yanka, bai yanka Isma'il ba, aka ba shi rago ya yanka. Dama dai gwaji ne aka yi masa, domin dama Allah bai nufin a yanka mutum a matsayin layya ba, ya gwada Ibrahim ne. To sai aka zo da rago, mala'ika ya zo da ragon. Shi wannan ragon an zo da ragon ne kawai, ba wani rago ne aka je aka siyo a kasuwa. Mala'ika ba mala'ika ya je ya ce wannan ragon nawa, ya ce kaza, sai ya biya shi kuɗi ya karamo ya zo da shi. Kawai haka nan kawai da kun faye kun kawai Allah nan take kawai aiki mala'ika kawai da rago. To haka nan kuma sandan Musa, sandan Musa yayin da ta zama macijiya mai rai, kaga macijiya mai rai, ko da yake maciji ɗan ƙwai ne, ba ɗan rahim ba ne, ko da yake ana ce, amma rahim shi ɗan ƙwai daban, ɗan mahaifa daban. An ce ainihin wani mutum yana research ya gano halittu wanne ne ‘ya'yan ƙwai, wanne ne ‘ya'yan haihuwa. Sai aka ga masa Amirul Mu'minin ya ce duk abin da ka gan shi baya da kunni to ɗan ƙwai ne, duk wanda ya zauna a cikin mahaifiya kuma yana da kunni. Ka lura duk girman kifi ko min girmansa baya da kunni, saboda ainihin ba haihuwansa akai ba, duk ɗan ƙwai bai da kunni. To kawai sai hutar da shi, research ɗin shi ma ya ma huta. Da ka ga abu ba kunni ka san. Amma wannan wala Allah dai tun da rahim ya ce, kila yana nufin hatta kwai abin da ya fito daga kwai ma ya fito daga rahim, tun da rahim ba ya ce ciki ba, ba rahim ta ayo shi nasa rahim ɗin shi ne kwan da ya zauna a ciki. To sannan kuma da wannan to kaga sandan Musa bata zauna a cikin kwai ba kenan, aka haifo wannan macijiya, da sandan ta koma macijiya kuma ya kama ta ta koma sandanta. To haka nan kuma ya ce wannan jemagen da Isa ya yi shi da yambu ya hura mashi rai ya tashi, shi ma kaga shi ma bai zauni, shi jemage dan kwai ne shi ma ko dan haihuwa ne? Haihuwa yake yi? To shi haihuwa yake yi, shi ne aka rasa kan gadon jemage, tsuntsu ne ko dabba ne? To shi ne. Saboda yana da wa'yansu abubuwa na tsuntsaye, yana da wa'yansu abubuwa na sauran halittu wanda tsuntsaye ba su da shi. A cikin kitabut tauhid, wanda ina karo muku daga tafsirin Nuru Thaqalain, a cikin kitabut tauhid a babin majalisin Rida alaihi salam tare da ma'abuta addinoni, Abin nan muƙabalan da Mamun ya shirya da manya-manyan malaman addinai daban-daban don su ƙure Imam Rida, sai ya zama ainihin Imam Rida shi ya ƙure su. To daga cikin faɗa in faɗa tsakanin shi da malaman Ahlul kitabi, ya ce musu ai Qurayshawa sun taru wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa suka ce musu ya raya musu matattu. Sai ya fuskantar da su tare da Ali bin Abi Talib, ya ce ku je wuri kaza da kaza, ku kira mutanen da kuke son su taso da sunannakin su, ku ce ya fulani wa ya fulani wa ya fulani. Ka je ka ce da su ya wane ya wane ya wane, Muhammadu manzon Allah ya ce ku taso da izinin Allah. Ya ce sai suka duk sai suka taso suna kakkaɓe ƙura a kawo kansu. Sannan sai suka Qurayshawa suka suna tambayan su, to yaya mutane ne matattu suka taso suka shiga Quraysh suka to yaya Muhammadu annabi ne? Suka ce masa lallai annabi ne, mu ma mun yi burin mu an aiko shi muna da rai mu imani da shi. Kaga wannan ya auku kenan. Wanda mai son imani sai yi, wani kun ba zai bi da haka. Wato kaga an tada musu da matattun da suka yi shekaru da mutuwa, har suka tambaye su suka yi magana da su, suka ce masa lallai Muhammadu manzon Allah ne, mu ma mun yi burin ya zo muna da rai don mu imani da shi. Wanda ya imani ya imani, wanda bai yi ba bai yi ba. Kuma sai har wala ya ce kuma har wala manzon Allah ya warkar da makafi da kutare da mahaukata majani, kuma ya yi magana da dabbobi da tsuntsaye da aljannu da shaidanu. Amma duk da haka mu ba mu riƙe shi Ubangiji ba. Maimakon Allah yana ga ma ba nasaran, malamin nasaran da suka ce Isa Ubangiji ne, sai ce to ai Muhammad sallallahu alaihi wa ya yi fiye da wa'annan abin da Isa yi, amma mu mu riƙe shi Ubangiji. Ya ta da an kira mutane a kaburburan sun taso, Qurayshawa suka tambaye suka yi magana kuma suka koma kabarinsu. Sannan kuma ya warkar da duk masu makanta da kuturta, ya kuma ainihin warkar da mahaukata, kuma ya yi magana da tsuntsaye da dabbobi da aljannu. Amma duk da haka mu ba mu ce shi Ubangiji ba. A Rawdatul Kafi da isnadinsa daga Aban bin Taglib da ma wa'ansu banda Aban su sun roito daga Abi Abdullah alaihi salam, an tambaye shi wannan, na karanta wannan ba sai na mai, an tambaye shi dangane da Isa ya taɓa raya mutum, ya ce na wannan na karanta a baya a cikin tafsirin Faidul Kashani, cewa na wani wanda ya shekara ya rayu shekara 20, ya ce ya sha ya rayu shekara 20 kuma har ya aure aka haifa masa. Wannan ya ce a cikin tafsirin Ayashi ne, a cikin tafsirin Ayashi ya kawo shi, da kuma iya da Kafi, ana da Kafi, wannan a cikin Kafi ne, halas ba sai na karanto ba. Shi ma shi wannan a tafsirin Ƙummi. Shi ma mun karanta shi irin shi a gurguje, amma dai don a ga inda aka samu a tafsirin Ali bin Ibrahim. Daga Ziyad bin Munzir Abi Abd Jarud daga Abi Ja'far Muhammad bin Ali alaihi salam, dangane da faɗin Allah ta'ala yana hikaito abin da Isa alaihi salam ya faɗa, ya ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Yace Isa alaihi salam ya riƙa yin masu wannan, sai suka ce muna ganin sihiri ne. Sai ce kuna neman wata aya wanda zan nuna muku gane gaskiyan abin da nake faɗi? Suka ce ka gaya mana abin da muka ci da abin da muka bari a gida. To wai gaggaya ma kowannen su, da wasu suka yi imani, wasu suka kafirci. To inda ya ce wa musaddiqan lima bayyana yadayya min at-taurati wal uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Kuma ni mai gazgata abin da ke gaba gare ni ne na attaura, wato littafin da ya gabace ni wanda Allah ya saukar, na gazgata. Sannan kuma zan halatta muku waɗansu abubuwan da aka haramta muku, kuma na zo muku da aya daga wajen Ubangijinku wanda ta nuna lallai wannan daga wajen Allah ne. Ku ji tsoron Allah, ku yi mini da'a. To sannan cikon magana Isa ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Allah shine Ubangiji na, Ubangijinku. Isa yana da Ubangiji. Waye Ubangijinsa? Allah. Ubangijinsa na daban ne da na mutane, shine Ubangijin kowa da kowa. Allah shine Ubangiji na, Ubangijinku. Shi nake bauta ma ma'ana. Kuma abin da nake kiran ku da shi shine ku bauta masa. Ba ku bauta mini ku ce mini ni Ubangiji ba. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki mai daidaici. Hanya kenan daidaitatta. Allah ake bautawa ba waninsa. Waye Ubangiji? Allah ta'ala. Akwai wani Ubangiji tare da shi? A'a. Akwai shi da shariki, abokin tarayya? A'a. Akwai shi da waziri? A'a. Akwai shi da ɗa? A'a. Da uba? A'a. Da mata? A'a. Da makwabci? A'a. Da mai taimako? A'a. Allah ta'ala yana buƙatar taimako? Mala'iku suna taimaka masa ne? Shi ya ga dama yi mala'iku, ko ba su ba zai iya yin komai ba da tare da awan ba, ba suna taimakon shi ba ne, ya ga daman yi abu ne ta hanyar yayi mala'ika, amma ba lalai ne ba. Shi mai iko ne kan komai, ba abin da ya kama da shi. Laisa kamithlihi shay, ba wani abin da ya kama da Allah. Duk wata sifa na wani abu da ake ganin sifan shi a ce mai kaza kaza kaza, to ba Allah ba ne. Laisa kamithlihi shay. Kun ga abin da Allah ya halitta, halittu masu jiki adatan suna da tsawo da faɗi da nauyi, suna riƙe mahalli, in suna nan ba su a can. To halittan Allah ne wannan, sifofin halittan Allah ne. Allah ta'ala wa'annan ba sifofinsa ba ne shi. Allah yana motsi, ba a jingina masa motsi, ba a jingina masa rashin motsi, da harka da rashin harka kororo ba a jingina ma Allah ko ɗaya daga ciki. Ba za ka ce Allah yana motsi ba, za ka ce baya motsi ba, saboda shi ba sifan shi irin na halitta da yayi ba ne. Yana zuwa wuri, ya je nan, ya je nan, yakan kasance a nan ba shi a can, sifan halittansa ne wannan. To Allah shine Ubangiji na, ubangijin ku, bauta masa. A cikin tafsirin Ayashi ya ce tsakanin Dawud da Isa ɗan Maryam shekara 400 ne, kuma shari'an Isa ta ƙunshi tauhidi da ikhlasi da kuma abin da Nuhu da Ibrahim da Musa suka yi wasiyarsa, kuma an saukar masa da Linjila, kuma ya karɓi alƙawari irin shigen alƙawarin da annaba suka ɗauka, kuma an shar'anta masa a littafin Linjila an shar'anta masa tsaida sallah da kuma umarni da mai kyau da hani da mummuna da haramta haram da halasta halas. Kuma an saukar mashi da Injila wa'azozi ne da misalsali, da akwai haddodi amma babu kisasi, su ba a sa masu kisasi ba. Kamar yadda ya zo cewa ainihin a Taura an ce su kisasi ne su aka ce musu, a Linjila kuma sai aka ce Yafewa ne. A Alƙur'ani sai aka ce da ƙisasi da diya da yafewa. Sai aka zo da diya Alƙur'ani, Alƙur'ani ya zo da diya. Wato kenan in ƙisasi mutum aka in aka yi mutum jinaya yana iya ramuwa, ƙisasi kenan wanda yake cikin Attaura. Yana iya yafewa wanda ke cikin Linjila. Yana iya karɓan diya wanda Alƙur'ani ya zo da shi. Alƙur'ani ya gwama duka uku. Zaɓi mutum yake da ko ƙisasi ko yafewa ko diya. An fahimta ai. To a cikin Linjila ya babu ƙisasi sai yafewa. Kuma ba hukumce-hukumcen haddodi irin wanda muke ba. Akwai dai ƙa'idan wasu horanni, sannan kuma babu gado, babu mawari. Gado wannan wanda ake shimfiɗa Alƙur'ani, Alƙur'ani ya zo da shi. To kuma an saukar masa da sauƙaƙe ma abin da aka saukar ma Musa a cikin Attaura. Wato waɗansu abubuwan da aka haramta ma Bani Isra'il saboda horo, an hore su a kai, ɗayyibatin, waɗansu abubuwa tsarkaka wanda aka hana su saboda horo. To lokacin da Isa ya zo sai ce wannan yanzu sun sashi a haram. Shi ne faɗin Allah ta'ala wala uhilla, yana hikayan abin da Isa ya faɗi. Ya ce wala uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. Kuma an umurci Isa da wanda ke tare da shi da duk wanda ya bi shi na muminai su yi imani da shari'an Attaura da Linjila. To ina duban lokaci. Ina jin zan tsallake muku ruwayoyin nan. Insha Allah. Hadar miqdar insha Allah. In ruwayan ya cika muku yawa sai mu shallake kawai. Dan da sa muke karanto ruwaya muna son mu ɗamfara Alƙur'anin nan da wanda manzo Allah ya ɗamfara su da shi. A ji fassara daga yadda aka samu wajen su. Jiya na fara kawo mana ruwayan Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu na wata magana dai a farkon Ramadan. Yana cewa ba ku san kaza ba, ba ku san kaza ba, ba ku san kaza ba. Yake wannan ba sai na maimaita ba, ɗorawa zan yi. Yana cewa ba ku gani ne, ba ku fahimta ne, ba ku ji ne. An buga muku shubuhohi. Misalin ku ya zama mutumin, misalin wanda yake tafiya ya kishi ya kusa halaka shi, sai ya gamu da wani ya ce masa, in nuna maka ruwa? Ya ce eh. Sai ya zo da shi wani ce nan akwai ruwa guda biyu, ɗaya mai gishiri, ɗaya mai garɗi. In ka sha mai gishirin ka halaka, in ka sha mai garɗi ɗin ka tsira. Sai ku aka sawwala muku sai kuka ce gara mai gishiri. Kuma ku ne, kuma manzo Allah ya ce muku za ku saba bayan shi in ba ku bi abin da ya ce. To gashi yanzu gashi kun san saba din, sai kuka ce wai sabawan wai rahama ce, wai rahama ce. Alhali Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hayata ba za a yi rahama, in saba ta zama rahama. Kamar da Imam Rida yake cewa in saba ta zama rahama to haɗuwa ya zama azaba ke. Wato ba kyau kenan a haɗu, a rarraba shi ne. In an harhaɗu ya zama mummuna abu, in an rarraba kuma sai a sami rahama. Saɓawa ba rahama ba ce. Ya ce ainihin dan me zai zaɓa? Ya ce hayata ya za a yi saɓa ta zama rahama, alhali Allah ta'ala yana cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'd ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Kaga ashe wanda alladhina tafarraqu lahum azab, Kaga rahama kenan, da rahama da azaba opposite ne. Ba za a ce to ai za a ce ulaika lahum rahmatu li'annahum ihtalafu. Sannan kuma an ba mu labarin sassaɓan ku, an ce za ku sassaɓa. Allah ta'ala ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Sai Ubay bin Ka'ab ya fassara ma'anan lidhalika din, har yanzu wasu mutane suna ce wai lil ikhtilafi khalaqahum, hasha, lir rahmati khalaqahum. To mecece rahama? Ga fassaran Ubay bin Ka'ab, ba nawa ba. Yace wahum alu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, su ne iyalan Muhammadu, su ne rahama ɗin. Yawa, su ne in kuka domin ku riƙe su, riƙe shi shine rahama, domin haka na aka yi ku, ba don ku in ku ba ku rabu da su za ku sassa ba. To sai kuma ya ce na ji manzo, wannan zan tsora, na faɗi wannan baya, na ɗan jawo dawo da ku ba kaɗan. Ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa ya Ali, anta wa shi'atuka alal fitra wan nasu min habura. Ya Ali, kai da magoya bayan ka, kalman shi'a manzo Allah ya amfani da ita a wannan a zancensa, anta wa shi'atuka alal fitrati wan nasu min habura. Kai da magoya bayan ka kuna kan fitra, asali kenan, asali kenan, ɗabi'a kenan, asalin da aka yi mutum akai, ko kuke kan addini kenan sai sauran mutane ko sun yi baran-baran, sun ma wannan hanyar bara'a. Fa halla qabiltum min nabiyikum, inji Ubay bin Ka'ab, ya ce to me ya karɓa daga wajen annabi ku ba? Kaifa wa huwa yukhbirukum bintikasitikum an wasiyatihi wa aminuhu wa waziruhu wa aminihi wa wazirihi wa akhihi wa walihi dunakum ajma'in. Yaya ba dai za ku, wato ma'ana yaya za ku ki karɓa daga wajen annabin ku, alhali ya raba ku labarin za ku fanɗare fa daga bin wasiyarsa, kuma gashi yanzu aminin wasiyinsa, amininsa, wazirinsa, ɗan uwansa, waliyinsa yana tare da ku. Dunakum ajma'in, ya fi ku duk cikin ku. Annabi ya ce dangane da Ali, ya ce atharukum qalba, a'lamukum ilma, aqdamakum silma, a'zamukum gina'an an rasulillah sallallahu alaihi. To ya ce shi wasiyin nan nasa shi yafi ku tsarkin zuciya, yafi ku ilmi, yafi ku miƙa wuya, yafi ku wadata daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. A atahu turatha, manzo Allah sallallahu alaihi wa ya bashi gadansa, wa ausahu ba'da, kuma ya yi wasiya da shi bayan shi, wastakhalafahu ala ummati, ya haliftar da shi akan al'ummansa, wa da indahu sirri, ya sa ya aji asirinsa a wurinsa, fa huwa waliyuhu dunakum ajma'in, shine majibincin annabi, ba ku ba ɗayan ku ba, ba ko ɗayan ku ba, gaba ɗayan ku. Wa haqqu bihi minkum ala ta'yin, kuma shi fi cancanta da manzo Allah fiye da ku bisa ayyanawa, ba ma bisa ganin hankalinku da ganin basiranku ba, amma an aka annabin ya ce sayyidul wasiyyin wa afdalul muttaqin wa adwa'ul ummati li rabbil alamin, shine shugaban ausiya, shine mafificin masu takawa, shine wanda ya fi wannan duk al'umma da'a ga ubangijin tarikai. Sallimtum alaihi bil khilafa, bi khilafatil mu'min fi hayati nabi, fi sayyidin nabiyyin wa hatimul mursalin. Kun sallama mashi halibcin mu'minai a yayin da sayyidul nabiyyin wa hatimul mursalin yake da rai, kun sallama mashi, yanzu kuma kuka canza. To ya ce to na faqad a'azara man a'azara, wanda ya hanzartu, ya gargadu, ya ɗauki uzuri, to ya fita. Wa'addan nasihata man wa'aza, wanda kuma yayi nasiha ya ba da ya wanda yayi nasiha yayi wa'azi. Wa basara man ama, wanda ya makanta ya gani. Faqad sami'tum kama sami'na, duk kun ji kamar yadda muka ji.
Wanda yake nufin Ubay bin Ka'ab abin da yake faɗin duk sun sani, ba zai miƙe a masallaci yana wannan magana ya zama su mutanen nan duk yana gaya musu bakon abu ba ne, kuma yana kafa musu shaida, duk kun ji, kun ji, duk cikan ku ma mun ji. Wa ra'aytum kama ra'ayna, kun gani kamar yadda muka gani. Wa shahidtum kama shahidna, kun gani kamar kun halarta, ma'ana kuna wurin, ma'ana shahid, kun halarta kamar yadda muka halarta, kuna nan kamar yadda muke. Sai Abdurrahman bin Auf da Abu Ubaida bin Jarrah da Mu'az bin Jabal sai suka miƙe suka ce, ya Ubay, asabaka hablun an bika jinna. Habal kaman lalacewa kenan, ainihin ka zautu ne ko kuma ka haukace ne. Kala balil hablu fikum, lalacewan dai a wajen ku, ku ne ko lalace. Kuntu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yawma fa'alfaituhu yukallimu rajulan asma'u kalamahu wala ara wajhahu. Yace na kasance ina tare da manzo Allah sallallahu alaihi wata rana, sai na ji shi yana magana da wani mutum, amma ina jin maganan wancan, ni bana ganin fuskarsa. Fa qala fi ma yukhadibu, sai ya ce cikin abin da yake gaya masa, ma ansaka ma ansahu laka wa li ummatika wa alamahu bi sunnatika. Wato waye kai shi nasiha gare ka da al'ummanka, waye fi shi sanin sunnanka? Sai na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa yana ce ma wannan mutum, a fatara ummati tanqadu lahu min ba'di, kana ganin al'ummata za su miƙo zuwa gare shi bayana? Qala ya Muhammad, tatba'uhu min ummatika abraruha. Yace ya Muhammad, na gargaru daga cikin al'ummanka ne za su bi shi. Wa tukhalifu alaihi min ummatika fujjaruha, fajiran al'ummanka kuma za su saba masa. Wa kadhalika awsiya annabiyina min qablika, ya ce ba kai ba ma duk ausiya, duk ausiya din annaba kafin kai duk haka yake ba. Ya Muhammad, shi wancan murya mai wanda ban ganin shi ba ina jin murya, ya ce ya Muhammad, inna Musa bin Imran awsa ila Yusha bin Nun. Yace ya Muhammad, Musa dan Imran yayi ma Yusha bin Nun wasiya. Wa kana alamu bani Isra'ila wa akhwafuhum lillahi wa atwahum lahu. Shine yafi duk bani Isra'ila ilmi, yafi su tsoron Allah, yafi su da'a ga Allah. Wa amarahu Allahu azza wa jalla an yattakhidhahu wasiyan kamar takhasta aliyan wasiya. Kuma ya umarce shi da ya riƙi Yusha'u a matsayin wasiyi kamar yadda ya umarce ka riƙi Ali a matsayin wasiyi. Wa kama umirta bi dhalika, kamar yadda aka umarce ka da wannan. Fa hazadahu banu Isra'ila sibdi Musa khasa. Sai banu Isra'ila suka yi mashi hasada, musamman ma jikokin Musa. Don shi Musa alaihi salam yana da zuri'a na ƙarshe na tsatsonsa, amma sai Allah ya ga daman cewa gado ɗin a gidan Harun. Yawa, sai gadon ya zama a gidan Harun. ‘Ya'yan Harun ne ausiya, ba ‘ya'yan Musa ba. Amma kuma Musa yana da ‘ya'ya. To wannan manzon sallallahu alaihi wa alihi, shi Allah ya ga daman ausiya ɗinsa a tsatson Ali ne, amma shi ba shi da wani ɗa na tsatsonsa in ba ta hanyar ‘ya'yan Ali ɗin ba. Tunda ‘yarsa ƙwara ɗaya ce ta gaje shi, ita ce sai da Fatima ta Zahra, kuma ‘ya'yanta ‘ya'yan manzo Allah ne, ‘ya'yan Ali ne. Saboda haka ba a sami jarrabawan irin wannan da a ce annabi yana da wani ɗa, yana da wa'insu ‘ya'yan da wa'insu sun ce su ne ausiya koma bayan wancan. To sai ya zama yanzu ta wannan ne sai dai su ce ba su ba. To sai ce mutane bani Isra'ila suka yi hasada gare shi, musamman ma jikokin Musa. Fala'anuhu wa shatamuhu wa anafuhu wa wada'ula. Sai suka tsine masa, suka zage shi, suka matsa masa, suka ƙirƙiro abubuwa, wada'ula, suka ƙirƙiro abubuwa, suka ce shi kaza, shi kaza ne, ƙarere suka ji. Tamaman kamar yadda aka yi ma wannan Ali. Ya kawo mumbari har ma juma'a in ba huɗu ba, ba juma'a. In ba tsine wa Ali ba, babu huɗu ba. Idan liman ya sauko daga mumbari bai tsine wa Ali ba, za a ce subhanallah, subhanallah, za a yi mishi Tambihi menene? Kai baka tsine ma ai ba huɗu ba, huɗu ba kun ba juma'a. Sai ya koma kan mumbari ya ce astaghfirullah, ya tsinuwa, sannan ya sauka. An ce ma wani ya taɓa fitowa daga masallaci, shi ya aka ce kai ka manta ne koko da gangan ne? Ya ce menene? Aka ce yau baka tsine ma Ali ba huɗu. Ya ce haba ai, sai koma je ɗaya ya yi tsinuwan, ya yi tsinuwan, sai aka gina masallaci a wurin, aka sa masa masallacin tsinuwa. To fa in wannan na shigar da magana a ce magana shi wannan mai magana da Ubay bin Ka'ab ya ji muryansa bai gan shi, ya ce fa in akhadat ummatuka sunana bani Isra'il kadhabu wasiyat, in dai al'ummanka suka ɗauki sunnan bani Isra'il za su ƙaryata wasiyarka, wa jahadu amrahu, za su musanta al'amarinsa, wabtazzu khilafatahu, za su ƙwace halifcinsa, wa galatuhu fi ilmihi, za su yi mugalada da shi a ilminsa, wato su ya faɗi ilmi sai yi su cuccusa yan sabu a caccakwa a ba mutane. Fa qultu, in ji Ubay bin Ka'ab, sai ni ko sun ce ya Rasulullah, man hadha? Nace ya manzo Allah, waye wannan nake jin maganar sa bana ganin sa? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, hadha malakun min malaikati llahi rabbi azza wa jalla yunabbi'uni anna ummati takhtalifu ala wasi Ali bin Abi Talib. Yace wannan mala'iki ne da cikin mala'ikun Allah azza wa jalla, yana gaya mini cewa al'ummata za ta saɓawa wasiyina Ali bin Abi Talib. Wa inni usika ya Ubayyu bi wasiyatin in hafistaha lam tazal bi khair. Ina maka wasiya kai Ubayyu, in ka kiyaye wannan wasiyan ba za ka gushe ba kana da alheri, tare da alheri. Ya Ubayyu, alayka bi Ali fa innahu al-hadi al-mahdi an-nasihu li ummati المحيي لسنتي وهو إمامكم بعدي، فمن رضي بذلك لقيني على ما فارقته عليه. يا أبي، na hore ka da Ali, shi ne shiryayye mai shiryarwa, shi ne mai nasiha ga al'ummata, shi ne mai raya sunnata, shi ne shugaban ku bayana. Wanda ya yarda da wannan zai gamu da ni akan abin da na rabu da shi akai. Ya Ubayyu, wa man gayyara wa baddala laqiyani na kisan libai'ati. Ya Ali, duk wanda ya musanya, ya canza, ya baddala, zai gamu da ni ya warware mubaya'ata. Asiyan amri, ya saba ma al'amari na. Jahidan linubuwati, yana mai musantawan annabci na. La ashfa'u lahu inda rabbi, ba zan cece shi ba wajen Ubangiji na. Wala asqihi min haudi, ba zan shayar da shi daga koramata ba. Da sai da yana cikin wannan magana, sai wa'yansu mazaje daga Ansar suka miƙe suka ce rahimakallah ya Ubayy, zauna, ka sauke nauyin da ya rataya a wuyanka, ka ji yadda mutane kuma sun ji, ko su bi ko kar su bi dai ka dai faɗa. Allah ya maka, Allah ya rahamshe ka, zauna. To ba dai ya faɗa ba. To yanzu alhamdulillah mun ji wannan. In kana son ka ga cikakken magana ɗin, ka duba Ihtijaj na Ɗabrasi da yake kan kawo ihtijaj ɗin kowa da kowa. Akwai za ka ihtijaj ɗin Ubay bin Ka'ab, za ka ga wannan a juz'in farko. Kuma in akwai in su littattafai sun kawo, amma dai na ihtijaj ɗin ya bayar ya akwai misali akwai Gayatul Maram, akwai cikin Biharul Anwar da yake kan nakalto ne daga littattafai, amma muhimmin masdari shine shi wannan ihtijaj na Ɗabrasi insha Allah. To insha Allah wayo ma na ɗan ƙara muku mintoci. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفناه، وما قربتنا منه فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، وهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين.